Ci gaban labarin Aure ko Boko, kashi na 10. Sai dai kuma kar ku manta, ko da yaushe muna gaya muku cewa ku yi mana subscribing, ku dinga liking da comment, don dai ku ƙarfafa mana gwiwar ci gaba da kawo muku wannan littafi.
Zuciyar uba. Jin cewa Halima ta mutu bai sashi nadamar hukuncin da ya aikata ba. Don da ya haɗa jini da talaka mai ci a ƙarƙashinsa, gara komai zai faru da ita ya faru. Zuciyarsa ta yi laushi ne da ya tuno kowace ce Halima a gare shi. Ta rayu cikin biyayyarsa da ƙaunarsa a kulliyar rayuwarta, ta fi hana yi masa biyayya, hatta aikin nan ba faso take yi ba, tana yi ne don amfaninsa. Albashinta ba ta taɓa kamai, a banki take barinsa. Ta ce shi take tarawa. A hankali sai miƙe bi bayan Hanan, wacce ta rufa a guje zuwa ɗakin Halima. Tsintsiyar hannunta ya kama ya saurara, sai ya fahimci da sauran numfashinta. Wataƙila dogon suma ta yi, da kansa sai ya ɗauke ta zuwa mota, ya yi asibitin da suke zuwa da ita. Suna zuwa likitoci suka karɓi Halima suka rufu a kanta. Kwana 3 ana abu ɗaya. Halima ko ta farfaɗo sai ta ƙara sumewa. Shin bai san abin da ake yi ba, don a zatonsa har lokacin Halima hutu take yi. Ba ƙaramar jinya Haliman ce ba kafin ta soma shaida waɗanda ke kanta. Gaba ɗaya ta fita hayyacinta. Kwana 7 cur tana kwance gadon asibiti sai ruwa da ake ƙara mata akai-akai da allurai. Dadi ba ƙaramin tsorata yi ba. Ya yarda da gaske take soyayyar. Hanan ce mai jinya. Duk sanda Halima ta farka, sunan Hashim take ambato tana roƙon Hanan ta kira mata shi su sallama, mutuwa za ta yi. Ba za ta iya ci gaba da rayuwa ba shi ba. Hanan sai kuka, don ita ba ta son zancen Hashim ɗin nan ita ma, ta kuma yadda da gaske Halima take za ta iya rasa rayuwarta a kansa. To don haka sai ta ɗau wayar Halima ta kira Hashim da sunan da Halima ta yi saving ɗin lambarsa, wato Cherry. Halima na ɗagawa sai ya ce, "Sweetheart, kina so ki kashe ni ne? Ba kira ba message, ni idan na kira ba ta shiga. Saura kaɗan ki gani a ƙofar ɗakin ki. Hutun nan ya isa ki dawo haka. I can't afford missing you. I love you." Hanan sai ta maza ta cire wayar daga kunnenta. He is so caring. Dole ya tafi da rayuwar ɗiya mace. Sai ta ji ba za ta iya karya zuciyarsa ba, don ko ya zo, Dadi ba bari zai ya shigo ba. Ya kafa ya tsare da kujera a gaban gadon Halima. Ofis ma ya daina zuwa. Komai ya rataya shi akan sakatare da Hashim. To jinyar Halima ta ƙi ci ta ƙi cinyewa. Dadi dai bai da niyyar janye ra'ayinsa, ita ma kuma ba ta da niyyar janye nata ra'ayin. A binciken da likitoci suka yi kuma, sun ga cewa jinin Halima ya yi mugun hawa, zuciyarta kuma ta taɓu. Suka yi wa Dadi nasiha akan ya yi haƙuri, ya yi mata abin da take so don tsira da lafiyarta. Yaran yanzu ne ka haife su amma baka haifi halinsu ba, sai dai ka bi su ba dai su bi ka ba. Dadi don bakin ciki kasa kallon Halima yayi lokacin da ta sake farfadowa. Wannan karo ta ɗan jima bata ƙara suma ba, don haka aka kai ta amenity room. Dadi ya tura ƙofa ya shiga ɗakin da Haliman ke kwance. Tsayawa ya kanta yana kallon ta, yana kallon irin zabgewar da ta yi. Gaba ɗaya ta lalace, ta fice hayyacinta. Babban takaicinsa, wai akan ɗa namiji. Ɗa namijin ma wanda bai isa ya mallake ta ba, mai ci a ƙarƙashinta. Sai ya kwafa ya dube ta cikin ido ya ce, "To Halima, zan miki abin da ke so, wato auren ɗan talakawa, ɗan aikinki, boyi-boyinki, amma fa bisa sharuɗa uku ƙwarara idan har kin amince." Halima ta ɗaga kumburarrun idanuwanta tana sauraron dadinta. Sai dai yanayin fuskar daɗi ya nuna bata hango tausayinta ba, bata hango jin kai da rahaman nan da kullum ke cikin idanunsa in zai dube ta da su ba. Sai dai duk da haka zuciya tana ƙarfafa ta da cewa ta amince da kuma me zai ce in dai har zai yarda ta aure Hashim. A yanzu yana cikin fushi ne da ya huce zai koma daɗi ɗinta da ta sani a baya. Kuma ba ta ji za ta kasa ɗaukar komai in dai har za ta tsira da Hashim. Farfesa Zubairu sai ya ce, "Na amince ki auri zaɓinki a bisa sharuɗa guda uku. Na farko, daga ke harshe kun bar aiki a NCC. Ku je can ku nemi aikin da za ku yi ko a ina ne, babu ruwana. Na biyu, ba yaji, ba saki, Ba kawo ƙara. Na uku, kin daina amfana da dukiyata da kamai da ya fito daga aljihuna. Zan miki kayan aure kamar yadda kowanne uba ke wa ‘yarsa. Bayan wannan, kin gama raɓa arziki na Halima, ki je can ki mummunan rayuwar da kika ga zaki wa kanki. Halima na kuka take neman sassauci daga waɗannan tsauraran sharuɗa na Prof. To amma Farfesa bai saurare ta ba, cewa yayi tana ɓata masa lokaci, ta bashi ansa kawai yes or no, don yana da abin yi a gabansa. Halima cikin shashshakar kuka ta ce, "Daddy, aure fa na zaɓa in yi sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ba yawon dandiza ne ba, don Allah Daddy ka sassauta min." Juyawa ya yi ya bata baya, jin kukan tana neman karya masa zuciya. Ya san dalilinsa na kafa waɗannan sharuɗa. Dole ta haƙura da yaron don ba shi da arzikin da zai iya riƙe ta. Ita kuma ba za ta iya rayuwar wahala ba. Shi yasa ya yanke waɗannan sharuɗa. Amma ga ɗimbin mamakinsa, sai ji Halima ta ce cikin shashshakar kuka, "Na amince Daddy, inna Allaha yarzuqu man yasha'u bighairi hisab." Farfesa ya juya ya mata kallon sannu tattabara sarkin soyayya. Sannan sai ya mata murmushin ƙeta ya ce, "Na ba shi dama ya aiko magabatansa." Zai fita daga ɗakin, Halima ta toshe kukan bakinta ta ce, "Daddy, baka sanya mana albarka ba." Ya sa kai zai fita, jin abin da ta faɗa sai ya dakata ya juyo sosai. "Albarka ta kuke nema, kuka kasa yi min biyayya? Ku je mazan ku su sa muku albarka." Sai ya fice daga ɗakin kamar ya kifa don sauri da ɓacin rai. Halima ta sa kanta a tsakanin cinyoyinta ta fashe da kuka. Ya Allah, wanne irin hukunci ta yanke wa rayuwarta haka? Shin tsakanin ita da Daddy, wane ne mai gaskiya a addini da al'ada? Shin Hashim zai mata halacci irin wanda ta yi masa? Ta yaya take da tabbacin cewa danginsa za su zama mata makwafin Daddy? Arziki wannan na Allah ne, don haka ba ta nadama wannan sharuɗa na Daddy. Ta fi damuwa da wanda ya ce babu yaji babu kawo ƙara. Ta sani a ƙarƙashin kowace soyayya akwai yau da gobe, akwai saɓawa irin ta harshe da haƙori. To ranar da Hashim ya ɓata mata ko ya bakanta mata, wajen wa za ta kai kukanta? Ita da bata da uwa bata da dangi. Anya ko ba ta yi kuskure ba? To da waɗannan tunane-tunane Halima ta kwana ta wuni kafin a sallame ta daga gadon asibiti. Ta kira lambar Hashim, yana ɗagawa bata tsaya sauraron komai ba sai ta ce, "Daddy ya yarda da proposal ɗin, kana iya turowa daga yanzu zuwa kowane lokaci." Bata saurari cewarsa ba sai ta kashe wayarta, domin ji ta duk ta daina ɗaukin abin. Soyayya ta ragu, ba ta marmarin ganin Hashim ɗin. Wani abu dai kamar tsana take ji yaranta. Tunda dai shine shiga tsakaninta da daddyn ta mai son ta. Tana kallon kiransa na ta shigowa ta ƙi ɗagawa. Ya koma turo text, su ma ta ƙi karantawa. Sai da ta ɗauki wayar domin ta kashe ne sai ta ga text ɗinsa na ƙarshe. "This is the beginning of our blessing, insha Allah. Na san yaƙin da kika yi kafin ki samo min wannan dama mai girma, ni kuma na miki alkawari, I will never ever let you down. Ba zan taɓa saki nadama ba. Much love, Hashim." Hankali sai ta runtse idanta riƙe da wayar a hannunta. Zuciyarta sai ta ɗan samu sassauci, ba ta da haufi dama a kansa. Sannan ta sani mutum ne nutsatse, ga iya kalamai masu wanke zuciya, tana son komai nasa, tana son sa, tana mugun ƙaunarsa. To amma yau yadda ranta ke jagule ɗin nan, Injiniya Hashim Yakasai bai da kalaman da za su yi tasirin wanke zuciyarta. Abu kamar wasa, ƙaramar magana ta zama babba. An zo an yi tambayar su duka biyun a rana ɗaya. Daddy ya ce baya so a ɓata masa lokaci, idan sun shirya sati mai zuwa su kawo sadaki. Sannan shi ba zai wa 'ya'yansa biki ba, domin ba da farin ciki yake auren su ba. Aure kawai zai ɗaura da safe, da daddare kowanne ango ya zo ya ɗauki matarsa. Idan za su yi bikin a can gidansu, su duka su suka sani, amma shi fa ba a gabansa ba. Zai yi wa kamfanin shirya gidaje magana, a je a yi musu jere, baya buƙatar wasu taron mata. Babu abin da ke dugunzuma zuciyar Farfesa irin rabuwa da zai da 'ya'yan nasa a dare ɗaya. Wannan ba abu mai sauƙi ba ne gare shi, kawai da yana daurewa ne.
Sati na zagayowa aka kawo sadaki. Sadakin Hanan ya fi na Halima nesa ba kusa ba, wannan sai ya ƙara dugun zumaran farfesa, to amma dai bai ce komai ba. Ranar Asabar 'yan kalilan mutanen da farfesa ya gayyato, waɗanda kuma duk 'yan uwansa ne daga ƙauyensu a can garin Adamawa, babu abokansa ƙusoshin gwamnati ko guda ɗaya. Ta fannin angwaye ma ba ba su isasshen lokacin da za su yi gayyata yadda ya kamata ba, don haka su ma ba su gayyata sosai ba. Karfe 11 na safe aka ɗaura auren Injiniya Hashim Ismail Yakasai da Injiniya Halima Zubair Muhammad, Hanan da angon ta Salim Usman. Ko irin ɗan reception ɗin nan da ake na bayan aure, farfesa ya ce ba za a yi ba, kowa ya kama gabansa. Da dare kowa ya zo ya ɗauki amaryarsa. To sai lokacin da ya shiga ɗakinsa ne ya kulle, sannan sai ya samu kansa da zama yana hawaye. Hawayensa ba na kamai bane, na bakin cikin 'ya'yansa sun zaɓi aure akan zama da shi ne. Duk ƙoƙarinsa na ganin cewa ba su nemi komai sun rasa ba, duk ƙoƙarinsa na ganin cewa sun yi zarra a ilimi da kariya mai tsada, duk rainin da ya musu ba dare ba rana ba kuma da taimakon kowa ba, ya kasa musu uzuri. Yana ganin sun zaɓi soyayya ne a kansa. Da yake shi ma ba wai yayi zurfi bane a karatun addini, yana ganin tun da ya rayu shekaru 23 ba tare da mace ba, to ai su ma suna iyawa. To yau ne Hanan da Halima suka yi kukan rashin mahaifiya. Zahiri wanda ya rasa uwa a ganin su shine maraya, ba wai wanda ya rasa uba ba. Koyar nasiha nan da ake wa amare ba su samu ba, ko ɗan lallan amarci ba su samu ba, balle uwa uba gyaran da ake wa mata yayin aurensu. Sun yi kuka sosai, suna rungume da juna. Angwayen sun yi so kusan a lokaci ɗaya, inda daɗi ya sa aka yi musu jagora zuwa falansa. Sannan ya je da kansa ya taho da Hanan da Halima. Sai da suka zauna daga gefen mazan nasu, sannan sai daɗi ya fiddo fararen ambulan guda uku, ya miƙa wa Hashim, Halima da Hanan, sannan sai ya ɗora bayani. Takarda ce ta sallama, wato dismissal, daga ma'aikatar NCC. Ba lallai ne sai sun muku bayanin yadda muka yi da su ba, to amma na amince da auren ku ne based on sharuɗa guda uku, kuma suka amince. Babu kariya ɗinku ta NCC, ba yaji, ba kawo ƙara, babu kwabo na da zai ƙara ciwon kai wajen hidimarsu. Sai ku je ku nemi arzikinku da guminku, domin wannan gumina ne. Ranar da kuka ji da ɗaukar ɗawainiyar rayuwarsu, sai ku dawo min da su, ni ba zan taɓa gajiyawa da su ba. Ya miƙe ya bi wani korido a falon nasa zuwa ɗakinsa yana share hawayen idonsa. Halima ta fashe da kuka, ta amma Hanan idanuwanta mursisi, ita bata ga abin damuwa ba nan. Account ɗinta shakare yake da kuɗi, har dollar account gare ta. Tana da kwalin digirin jami'a, jami'a kuma mai tsada ta ƙasar Mexico, wanda duk inda ta nemi aiki da shi a Abuja da gudu za a bata. Ga mijinta mai babban aiki, ɗan minista. Sista Halima ce cikin matsala, tunda Hashim bai ajiye ba, bai ba wani ajiya ba. Ita ko ba su aiki, daga ita har mijinta ba za su tagayyara ba. Maganin Halima kenan, tattabara uwar soyayya. To amma me zai faru? Da Hanan ta shiga ɗaki don ɗauko ATM card ɗinsu da file ɗin credentials ɗinsu, sai suka ce, "Ɗauke mu inda kika ajiye mu." Tana tsaye baki buɗe, sai alert ya shigo wayarta, inda ta ga an zuƙe duk wasu kuɗi da ke cikin asusunta. A taƙaice, ta san ba aikin ka bane face daɗi. Shirye da gasken yake ba za su ƙara raɓa arzikinsa ba. Hankali tashe sai ta koma falo tana gaya wa Halima. A lokacin ne hawaye ya balle daga idanun Hanan. Hashim ya sanya tafin hannunsa cikin na Halima ya miƙar da ita tare da sakalota a jikinsa. Haka suka fita a falon, yana jin wata sabuwar soyayya tana ƙara mamaye shi. Abinda farfesa ya wa 'ya'yansa a kansa, maimakon ya ɓata ran Hashim, sai ya dasa wata ƙatuwar bishiya. Bishiya mai kwarran yabanya ta soyayyar Halima koriya shara zuciyarsa. Ta sadaukar da komai saboda shi. Soyayyar mahaifinta, kujerarta ta yake, dukiyarta, takardunta na makaranta. Ai sai ya ji filin zuciyarsa ya yi wa soyayyar Halima kaɗan. Dole ne ya aro ƙatoton fili ya ƙara shimfiɗa mata. Zai tsaya mata a rayuwa irin tsayawar da babu wani namiji da ya taɓa yi wa matarsa.
Zai ba ta soyayya da ƙauna irin wacce ko a fim da littattafan hikaya na soyayya ba a taɓa samun kamar su ba. Zai himmatu wajen neman arziki ta kowace hanyar halali don ganin Halima bata sha wahalar da babanta ke burin ta sha ba. Zai zame mata namiji ɗan goyo har sai ta rasa ƙatoton zanin da za ta goya shi. Zai zame mata uwa, uba, miji, aboki, ɗan uwa, wanda a kowane lokaci ƙirjinsa zai zame mata wajen yin kuka domin ta ji sanyi, ko dariya don ta yi nishaɗi. Yana roƙon Allah ya cika masa waɗannan burika nashi don jin daɗin masoyiyarsa da bai taɓa gani ko jin labarin irinta ba. To wani taimako da Allah ya yi wa Hashim shine ya sai mota Hennessy bayan dawowarsa daga Holland da kuɗin da suka samu. Kamar ya san hakan zai faru, a cikin tetu ko su zuwa apartment ɗin da ya kama musu a Maitama. Saboda yadda auren ya zo a fujajen, bai kai ga siyan gida ba kamar yadda ya niyya. Don haka yanzu yana tafa ne akan titi, sai yake ta tunanin ya fasa siyan gida a Abuja, tunda zaman shi dai a garin ya ƙare babu aiki. Gare ya koma mahaifarsa tare da matarsa ya saya a can, tunda na can Kano ma zai fi araha, har kuma zai samu rarar kuɗi ya musu wasu muhimman bukatu kafin kuma su ga abin da Allah zai yi. Tun jiya ya kwashe komai nasa daga estate ya mai da shi gidan da ya kama a Maitama, bisa tunanin bai kamata ya aure ta a gidan ubanta ba. Sai kuma gashi tunaninsa ya masa rana, tuƙin mota kawai yake zuciyarsa a cinkushe, ya rasa da kalmar da zai rarrashi Halima, wacce ke ta kuka tun fitowarsu. Ta rasa mai daɗi yake nufi da ita. Wannan wace irin mugunta ce? Bayan korarsu daga aiki, ya ƙwace asusun bankunansu, hatta takardun karatunsu ma ba za su tsira da su ba. Idan wani ne ya ce mata daɗin zai aikata wani haka, ai ba za ta taɓa yadda ba. To kuma balle su 'ya'yan cikinsa, abin ƙaunarsa. Shin wai menene laifinsu ne? Idan sun yi aure raya sunan ma'aiki, sai yake su dawwama a gida tare da shi har su tsufa su rasa mai auren su. Hujjarsa ɗaya ce, Hashim bai fito daga irin gidan da yake so ba, kuma a ƙarƙashin su yake. To ita Hanan, in haka ne, me hana ya ƙaunaci nata auren? Tunda dai ta haɗa komai waje ɗaya. Sai ta ga cewa auren ne kawai baya so, ba tare da wata hujja ƙwaƙwara ba. Sai kuma boko da ta yi masa katutu. To tana waɗannan tunane-tunane suka isa gidan Hashim. Flat house ne ƙarami mai ƙaramin gate da space na adana mota guda ɗaya. Gaba ɗaya girman gidan bai fi girman ɓangaren mai gadin farfesa ba. To amma Halima ji ta wata irin nutsuwa ta shige ta, wani irin nishaɗi ya lallaba zuciyarta, irin wanda ni'imar aure ke haifarwa ga mace a lokacin da ta mallaki gidanta ita kaɗai. Da kansa ya je rufe gate ɗayan, ya dawo ya rungumi Halima zuwa ciki. Sai da ya kai ta har gefen kyakkyawan gadonta, sai ya ƙoƙarin buɗe mayafin kanta, to amma sai ta ƙi saki, duk da cewa zuwa yanzu ta haƙura ta daina kuka. Ya koma ya shigo da akwatunan kayanta, ya rufe ko'ina, ya shiga nashi ɗakin don ya watsa ruwa. Bayan ya gaya wa Halima in tana buƙatar toilet, gashi nan a cikin ɗakinta. To bayan ya rufe komai ya dawo gaban Halima, ya zo ya durƙusa, sai ya ɗora hannuwansa biyu akan gwiwoyinta. Cikin muryar nan tasa mai kiɗima ta gigita ta a yau, sai ya ƙawata ta, ya siranta ta, ya kyautata ta har ma fiye da kullum. Sannan sai ya kasa da ita cikin taushin murya, sai ya ce da ita, "Dukkanin sunaye kyawawa da mazajen aure suka zaɓi kiran matansu da shi, na zaɓi in dinga kiran ki mam, saboda cewa kin cancanci in girmama ki. Ina girmama ki Halima, sannan har abada zan ci gaba da girmama ki. Na miki alƙawarin girmamawa har ƙarshen numfashina. Ina mai tabbatar miki da cewa kowane lokaci ina son ganin kyakkyawar fuskarki. Halima, ina son ganin kyakkyawar fuskarki ko da ku a jike take da hawaye. Hawayen da na san ni ne silar fitarsu, kuma da yardar Allah zan zama silar koma wasu murmushi." Ya faɗa yana buɗe mayafin fuskarta. Wannan karo bata hana shi ba, saboda yadda kalamansa suke sanyaya mata zuciya. Ta bar shi ya buɗe fuskar, amma duk ƙoƙarinta sai ta kasa yin murmushi. Ta ɗago hannayen Hashim daga durƙusan da ya a gabanta. Wata soyayya tana ƙara mamayarta.
Ko da irin wannan kalaman na bakinsa sun yi ta rayuwar farin ciki. Abu kamar wasa, ƙaramar magana ta zama babba. An zo an yi tambayar su duka biyun a rana ɗaya. Dadi ya ce baya so a ɓata masa lokaci, idan sun shirya sati mai zuwa su kawo sadaki. Sannan shi ba zai wa 'ya'yansa biki ba, domin ba da farin ciki yake auren su ba. Aure kawai zai ɗaura da safe, da daddare kowanne ango ya zo ya ɗauki matarsa. Idan za su yi bikin a can gidansu, su duka su suka sani, amma shi fa ba a gabansa ba. Zai yi wa kamfanin shirya gidaje magana, a je a yi musu jere, baya buƙatar wasu taron mata. Babu abin da ke dugun zuma zuciyar farfesa irin rabuwa da zai da 'ya'yan nasa a dare ɗaya. Wannan ba abu mai sauƙi ba ne gare shi, kawai da yana daurewa ne. Sati na zagayowa aka kawo sadaki. Sadakin Hanan ya fi na Haliman nesa ba kusa ba, wannan sai ya ƙara dugun zuma ran farfesa, to amma dai bai ce komai ba. Ranar Asabar 'yan kalilan mutanen da farfesa ya gayyato, waɗanda kuma duk 'yan uwansa ne daga ƙauyensu a can garin Adamawa, babu abokansa ƙusoshin gwamnati ko guda ɗaya. Ta fannin angwaye ma ba ba su isasshen lokacin da za su yi gayyata yadda ya kamata ba, don haka su ma ba su gayyata sosai ba. Karfe 11 na safe aka ɗaura auren Injiniya Hashim Ismail Yakasai da Injiniya Halima Zubair Muhammad, Hanan da angon ta Salim Usman. Ko irin ɗan reception ɗin nan da ake na bayan aure, farfesa ya ce ba za a yi ba, kowa ya kama gabansa. Da dare kowa ya zo ya ɗauki amaryarsa. To sai lokacin da ya shiga ɗakinsa ne ya kulle, sannan sai ya samu kansa da zama yana hawaye. Hawayensa ba na kamai ba ne, na bakin cikin 'ya'yansa sun zaɓi aure akan zama da shi ne. Duk ƙoƙarinsa na ganin cewa ba su nemi komai sun rasa ba, duk ƙoƙarinsa na ganin cewa sun yi zarra a ilimi da kariya mai tsada, duk rainin da ya musu ba dare ba rana ba kuma da taimakon kowa ba, ya kasa musu uzuri. Yana ganin sun zaɓi soyayya ne a kansa. Da yake shi ma ba wai yayi zurfi ba ne a karatun addini, yana ganin tun da ya rayu shekaru 23 ba tare da mace ba, to ai su ma suna iyawa. To yau ne Hanan da Halima suka yi kukan rashin mahaifiya. Zahiri wanda ya rasa uwa a ganin su shine maraya, ba wai wanda ya rasa uba ba. Koyar nasiha nan da ake wa amare ba su samu ba, ko ɗan lallan amarci ba su samu ba, balle uwa uba gyaran da ake wa mata yayin aurensu. Sun yi kuka sosai, suna rungume da juna. Angwayen sun yi so kusan a lokaci ɗaya, inda daɗi ya sa aka yi musu jagora zuwa falansa. Sannan ya je da kansa ya taho da Hanan da Halima. Sai da suka zauna daga gefen mazan nasu, sannan sai daɗi ya fiddo fararen ambulan guda uku, ya miƙa wa Hashim, Halima da Hanan, sannan sai ya ɗora bayani. Takarda ce ta sallama, wato dismissal, daga ma'aikatar NCC. Ba lallai ne sai sun muku bayanin yadda muka yi da su ba, to amma na amince da auren ku ne based on sharuɗa guda uku, kuma suka amince. Babu kariya ɗinku ta NCC, ba yaji, ba kawo ƙara, babu kwabo na da zai ƙara ciwon kai wajen hidimarsu. Sai ku je ku nemi arzikinku da guminku, domin wannan gumina ne. Ranar da kuka ji da ɗaukar ɗawainiyar rayuwarsu, sai ku dawo min da su, ni ba zan taɓa gajiyawa da su ba. Ya miƙe ya bi wani korido a falon nasa zuwa ɗakinsa yana share hawayen idonsa. Halima ta fashe da kuka, ta amma Hanan idanuwanta mursisi, ita bata ga abin damuwa ba nan. Account ɗinta shakare yake da kuɗi, har dollar account gare ta. Tana da kwalin digirin jami'a, jami'a kuma mai tsada ta ƙasar Mexico, wanda duk inda ta nemi aiki da shi a Abuja da gudu za a bata. Ga mijinta mai babban aiki, ɗan minista. Sista Halima ce cikin matsala, tunda Hashim bai ajiye ba, bai ba wani ajiya ba. Ita ko ba su aiki, daga ita har mijinta ba za su tagayyara ba. Maganin Halima kenan, tattabara uwar soyayya. To amma me zai faru? Da Hanan ta shiga ɗaki don ɗauko ATM card ɗinsu da file ɗin credentials ɗinsu, sai suka ce, "Ɗauke mu inda kika ajiye mu." Tana tsaye baki buɗe, sai alert ya shigo wayarta, inda ta ga an zuƙe duk wasu kuɗi da ke cikin asusunta. A taƙaice, ta san ba aikin ka ba ne face daɗi. Shirye da gasken yake ba za su ƙara raɓa arzikinsa ba.
Hankali tashe sai ta koma falo tana gaya wa Halima. A lokacin ne hawaye ya balle daga idanun Hanan. Hashim ya sanya tafin hannunsa cikin na Halima ya miƙar da ita tare da sakalota a jikinsa. Haka suka fita a falon, yana jin wata sabuwar soyayya tana ƙara mamaye shi. Abinda farfesa ya wa 'ya'yansa kansa, maimakon ya ɓata ran Hashim, sai ya dasa wata ƙatuwar bishiya. Bishiya mai kwarran yabanya ta soyayyar Halima koriya shara zuciyarsa. Ta sadaukar da komai saboda shi. Soyayyar mahaifinta, kujerarta ta yake, dukiyarta, takardunta na makaranta. Ai sai ya ji filin zuciyarsa ya yi wa soyayyar Halima kaɗan. Dole ne ya aro ƙatoton fili ya ƙara shimfiɗa mata. Zai tsaya mata a rayuwa irin tsayawar da babu wani namiji da ya taɓa yi wa matarsa. Zai ba ta soyayya da ƙauna irin wacce ko a fim da littattafan hikaya na soyayya ba a taɓa samun kamar su ba. Zai himmatu wajen neman arziki ta kowace hanyar halali don ganin Halima bata sha wahalar da babanta ke burin ta sha ba. Zai zame mata namiji ɗan goyo har sai ta rasa ƙatoton zanin da za ta goya shi. Zai zame mata uwa, uba, miji, aboki, ɗan uwa, wanda a kowane lokaci ƙirjinsa zai zame mata wajen yin kuka domin ta ji sanyi, ko dariya don ta yi nishaɗi. Yana roƙon Allah ya cika masa waɗannan burika nashi don jin daɗin masoyiyarsa da bai taɓa gani ko jin labarin irinta ba. To wani taimako da Allah ya yi wa Hashim shine ya sai mota Hennessy bayan dawowarsa daga Holland da kuɗin da suka samu. Kamar ya san hakan zai faru, a cikin teku ko su zuwa apartment ɗin da ya kama musu a Maitama. Saboda yadda auren ya zo a fujajen, bai kai ga sayan gida ba kamar yadda ya niyya. Don haka yanzu yana tafa ne akan titi, sai yake ta tunanin ya fasa sayan gida a Abuja, tunda zaman shi dai a garin ya ƙare babu aiki. Gare ya koma mahaifarsa tare da matarsa ya saya a can, tunda na can Kano ma zai fi araha, har kuma zai samu rarar kuɗi ya musu wasu muhimman bukatu kafin kuma su ga abin da Allah zai yi. Tun jiya ya kwashe komai nasa daga estate ya mai da shi gidan da ya kama a Maitama, bisa tunanin bai kamata ya aure ta a gidan ubanta ba. Sai kuma gashi tunaninsa ya masa rana, tuƙin mota kawai yake zuciyarsa a cunkushe, ya rasa da kalmar da zai rarrashi Halima, wacce ke ta kuka tun fitowarsu. Ta rasa mai daɗi yake nufi da ita. Wannan wace irin mugunta ce? Bayan korarsu daga aiki, ya ƙwace asusun bankunansu, hatta takardun karatunsu ma ba za su tsira da su ba. Idan wani ne ya ce mata daɗin zai aikata wani haka, ai ba za ta taɓa yadda ba. To kuma balle su 'ya'yan cikinsa, abin ƙaunarsa. Shin wai menene laifinsu ne? Idan sun yi aure raya sunan ma'aiki, sai yake su dawwama a gida tare da shi har su tsufa su rasa mai auren su. Hujjarsa ɗaya ce, Hashim bai fito daga irin gidan da yake so ba, kuma a ƙarƙashin su yake. To ita Hanan in haka ne, me hana ya ƙaunaci nata auren? Tunda dai ta haɗa komai waje ɗaya, sai ta ga cewa auren ne kawai baya so, ba tare da wata hujja ƙwaƙwara ba. Sai kuma boko da ta yi masa katutu. To tana waɗannan tunane-tunane suka isa gidan Hashim. Flat house ne ƙarami mai ƙaramin gate da space na adana mota guda ɗaya. Gaba ɗaya girman gidan bai fa girman ɓangaren mai gadin farfesa ba. To amma Halima ji ta wata irin nutsuwa ta shige ta, wani irin nishaɗi ya lallaba zuciyarta, irin wanda ni'imar aure ke haifarwa ga mace a lokacin da ta mallaki gidanta ita kaɗai. Da kansa ya je rufe gate ɗin, ya dawo ya rungumi Halima zuwa ciki. Sai da ya kai ta har gefen kyakkyawan gadonta, sai ya ƙoƙarin buɗe mayafin kanta, to amma sai ta ƙi saki, duk da cewa zuwa yanzu ta haƙura ta daina kuka. Ya koma ya shigo da akwatunan kayanta, ya rufe ko'ina, ya shiga nashi ɗakin don ya watsa ruwa. Bayan ya gaya wa Halima in tana buƙatar toilet, gashi nan a cikin ɗakinta. To bayan ya rufe komai ya dawo gaban Halima, ya zo ya durƙusa, sai ya ɗora hannuwansa biyu akan gwiwoyinta. Cikin muryar nan tasa mai kiɗima ta gigita ta a yau, sai ya ƙawata ta, ya siranta ta, ya kyautata ta har ma fiye da kullum. Sannan sai ya kasa da ita cikin taushin murya, sai ya ce da ita, dukkanin sunaye kyawawa da mazajen aure suka zaɓi kiran matansu da shi, na zaɓi in dinga kiran ki mam, saboda cewa kin cancanci in girmama ki.
Ina girmama ki, Halima, sannan har abada zan ci gaba da girmama ki. Na miki alƙawarin girmamawa har ƙarshen numfashina. Ina mai tabbatar miki da cewa kowane lokaci ina son ganin kyakkyawar fuskarki. Halima, ina son ganin kyakkyawar fuskarki ko da ku a jike take da hawaye. Hawayen da na san ni ne silar fitarsu, kuma da yardar Allah zan zama silar koma wasu murmushi. Ya faɗa yana buɗe mayafin fuskarta. Wannan karo bata hana shi ba, saboda yadda kalamansa suke sanyaya mata zuciya. Ta bar shi ya buɗe fuskar, amma duk ƙoƙarinta sai ta kasa yin murmushi. Ta ɗago hannayen Hashim daga durƙusan da ya a gabanta. Wata soyayya tana ƙara mamayarta. Ko da irin wannan kalaman na bakinsa sun ishe ta rayuwar farin ciki.
Mun gode da yadda kuke bibiyar wannan tasha ta Dandalin Littattafan Hausa. Ku dinga mana liking, subscribing da ma comment domin ƙarfafa mana gwiwar ci gaba da kawo muku daɗaɗɗen littattafai masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa, nusarwa har ma da gamsarwa.